Wato kamar maganganun da muke na cewa mutanenmu masu ƙarya suna su suka zo da ta'addanci, yanzu sun ba da shaida da kansu. Akwai ɗaya daga cikin malamansu wanda ya ce darajar shi ya hana a kai hari a Bauchi. Ya ce kuma shugaban sai da ya masu, bari in kunna muku, ban so in faɗi da kaina. Ka san da mun faɗi sai su ce wallahi tallahi sharri ne, ƙarya yake. Shi yasa sai muka ce a bari ku riƙa faɗi ku da kanku.
Muhammadu Yusuf kafin ya mutu sai da ya bar kafin a kashe shi da ya bar wasiya. Ya ce ko za a kai hari kar a kai Bauchi hari. Ya ce darajar Idris Abdulaziz. An sai zan ce muku ta rasar jarima ya ci albarkaci na, da ya gaya musu. Wallahi da ya gaya musu. Ya ci albarkaci na. Wallahi ya ci albarkaci na. Wallahi da ya ci albarkaci na. Tambayi Sani Yahaya Jingir a Jos sauna kai masa hari. Da kyar ya sha Saudiya kai masa hari, ka tambaya mana Jos. Ana tafsiri ma shi ya sani ai. Shi ya sani. Wasu abubuwan ba mu so mu gaya muku. Allah, wasu abubuwan suna nan ɓoye ne, in ba lokacin faɗan su ya ba, ba ma faɗan su. Allah, akwai abubuwa suna nan da muka san su na sirri. Amma wallahi wallahi waɗanda suke iddiyayin sunna na sa cikin masu cutar da wannan tafiya ta da'awa ɗinnan su ne. Su ne. Wallahi tallahi su ne. Allah ya sauwaka.
To ai kaga yanzu naku ne ya faɗi, na san ba za ku ƙaryata ba ko? In ni ne na faɗi sai ku ce ƙarya ne, ko ku ce sharri ne, ko ku ce ƙasai ne. To ga shi da kanshi ya bayani, ya ce abun, ya ce dalilin shi yasa ba a kai hari Bauchi. Ya ce saboda darajar shi, ya ce kar a kai. Ya ce su masu kai hari an ce kar su kai can saboda shi. Kuma ya ce akwai abubuwa da yawa na sirri. Kun ga wannan abubuwa na sirri ya ce ba sa faɗa sai ta kama a faɗa.
Munana ne irin wannan ne kuma.
To yanzu tambayar da zan yi akan wannan ƙadiyar ne yake magana, akwai wasu abubuwa na sirri waɗanda ba sa faɗa. Yanzu shi mai irin wannan shine zai ce da'awar wani barazana ce? Kuma ina tabbatar maku wallahi irin waɗannan tone-tonen asirin waɗanda suke wanzuwa a bayan ƙasa, duk wanda zai zo ya furta wani abu ya ce ga abin da yake faruwa, akwai wani abu na sirri wanda wai bai riga ya gaya wa mutane ba. To wannan abu ne wanda hukuma ya kamata ta mai da kai a wannan ɓangaren, waɗanne abubuwa ne waɗanda bai faɗa ba. Shi wannan da ya riga ya tayi, amma yana da dangi ire-iren su ai. Saboda babu abun da muke buƙata a ƙasar nan irin zaman lafiya. Duk wani da aka san yana da wasu abubuwa na sirri wanda ya ce bai faɗa ba, a nemo shi ya yi bayani don ya taimaki gwamnati a kawo ƙarshen matsalolin tsaro. Ina fata.